أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a, abin da muka zo maku da shi a yau shine maganin ibdali sihiri, maganin warware sihiri. Idan ya kasance an yi maka sihiri, harkokinka ya daina gudana yadda kake so, ka yi ƙoƙari ka yi wannan ibdali sihiri. Ibdali sihiri ne wanda ba shi da wani wahala. Insha Allahu ta'ala, ko akwai jinnun da yake damunka, ka yi wannan sirrin. In dai idan kana harka kasuwanci, kuɗi baya zama a hannunka, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. In dai an tura maka jinnu inda yake lalata masa aikinka, ko yana lalata maka aikinka, yana lalata maka kasuwancinka, insha Allah ka yi wannan aikin. Insha Allah, Allah Ubangiji zai baka nasara da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana neman ganyen mangoro. Ganyen mangoro, a Turanci ana ce masa mango leaf. Idan ka samu wannan ganyen, za ka dan samu ganyen ya dan yawa. Idan ka samu wannan ganyen, sannan sai ka samu ruwan sama. Sai ka samu ruwan sama. Idan ka samu ruwan sama, sannan sai ka samu tsintsiya, tsintsiya wato broom, wanda an sha yi amfani da shi sosai, wanda ake share cikin gida ne, ba wanda ake share waje ba. Wanda ake share ko ɗakinka ko cikin sitting room ɗinku da cikin gidan da baki ɗaya, wanda ake share cikin gida da shi, ba wanda ake share waje ba. Ina fata an gane ko? Idan aka samu wannan abubuwa guda ukun nan, sannan sai a ɗauko, sai a wannan ganyen mangoron da aka samu, sai a ciccire ganyen. Ganyen ban da bishiyarsa, ganyen kawai za a ciccire. Idan aka ciccire su ya yawa, a zuba shi a cikin turmi. Sai a daddaka, a daddaka shi sosai. Idan aka daddaka shi ya daku sosai, sai a zuba shi a cikin ruwan sama. Ruwan saman da za a samu kamar irin bokiti ɗaya, sai kamar ya kai bokiti ɗaya, ba wai katon bokiti sosai ba, ƙaramin bokiti. In dai ruwan ya cika, ya isa, sai a zuba wannan ganyen mangoron da aka daka, sai a zuba shi a cikin wannan ruwan saman da aka samu. In dai aka zuba shi, sai a jujjuya. Duk wannan maganin da yake jikin shine ake so ya fito. Idan maganin ya fito sosai, sannan sai a samu rariya, sai a tace wannan ruwan. Duk waɗannan abun nan ɗin nan, yayin nan, sai a cire shi, sai a tace shi da rariya, inda zai kasance ya yi clean sosai, ba wani yayi a cikin ruwan. Idan aka gama yin haka, sai a bar ruwan a cikin bokiti. Sannan wannan tsintsiyan da aka samu, wanda ake sharin cikin gida da shi, kuma wanda an sha yi amfani da shi sosai, ba wanda kawai sabo ba ne, ba za ka je ka saya sabo ka zo ka yi wannan aikin da shi ba. A'a, wanda an yi shara da shi sosai, an yi shara cikin gida da shi sosai, shine za ka samo. Idan ka gama wannan maganin, sai ka bakin tsintsiyar wajen da ake share abun shine za ka tsoma a cikin wannan ruwar.
Idan ka soma shi, sai ka je ka ajiye a waje. In dai da rana za ka yi wannan aikin, idan ka ajiye a waje, idan ya yi kamar awa 3 zuwa 4, sannan sai ka je ka ɗauka, sai ka je ka yi wanka da wannan maganin. Kuma in da daddare kake so, saboda akwai waɗanda da rana haka ba inda za su ajiye abu, za ka iya bari in dare ya yi sai ka je ka ajiye a waje. Idan ka ajiye da asuba sai ka je ka ɗauko, sai ka je ka yi wanka da shi. Kuma da asuba din idan za ka yi wanka da shi, in dai ka ga ya yi sanyi da yawa, za ka iya ɗan dafa shi ya kuma ɗumi, sai ka yi wanka da shi. Insha Allah duk wani in dai akwai sammu a jikinka, ta dalilin sammun nan kuɗi baya zama a hannunka, harkokinka yana lalacewa, wani baka samu yadda kake so a rayuwa ba, al'amuranka baya tafiya kamar yadda kake so, insha Allah wannan abun zai fita. Allah Ubangiji zai raba ka da shi. In dai jinnu aka turo maka yake lalata maka harkokinka, Allah zai raba ka da shi da yardan Allah. Jama'a, wannan sirri mai kyau ne sosai, a je a yi ƙoƙari a yi shi. Za a iya yin shi sau uku, aka yi a yau, aka yi gobe, aka yi jibi. Ka bari sai in dai ka yi haka shi kenan, a wani watan sai ka yi. Yana da kyau duk wata ka dinga yi ko sau uku uku haka. Idan ka yi shi kwana 3 a jere a wata ɗaya, yana da kyau sosai. Za a ga harkokinka ya buɗe, al'amuranka ya yi kyau da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, yana da kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, na san idan kuka yi wannan sirrin za ku gode wa Allah. Na'am. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya kare mu da karewarsa, kuma ya ba mu galaba a kan makiyanmu dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.